Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da aka shiga watan Rabi'u Awwal, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a wannan wata mai albarka ne al'ummar musulmi suke ci gaba da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan, wato Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, ya fito ya yi wasu maganganu a kan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi kansa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna cewa haramin ne, bid'a ne, ya yi maganganu da yawa. A yanzu haka malamai sun fara mayar masa da zafafan martani tare da raddi. Insha Allah a wannan lokaci yanzu insha Allah za mu kawo muku wani raddi da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ya mayar mai raddi mai taken Tijjani Guruntum, ƙiyayyar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da baƙin ciki da kan kake yi a kan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai kashe ka. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan raddi da babban malamin addinin musuluncin na limamin masallacin Sheikh Abul Fatahi na Yola ya mayar masa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kun isa. Malam, yanzu nan abin da nake ji, ya ce malam, ya ce billahi la ilaha illa huwa, huduban da dazu kayi, ya ce na zo da wani bako, ya ce wallahi, ya ce shi fa zai je shirya maulidi a garin su. Billahi ne ya ce shi bai taba jin wani abun haka ba. To ɗan iska sun zo sun kewaye ku, sun tura ku, ina za ku gane? Ai ba su baka gane ba. Jazun maulidin ban sauka daga shoulder ba kwata-kwata. Da nassin Alkur'ani da hadisan manzon Allah haka tun na karasa maulidi. Ko ba kwa nan dazu? Kun ji kana shehu a ciki? Kun ji na ce muku Shehu Ibrahim ya ce? Na ce muku Shehu Tijjani ya ce? Ko sai dai daga Muhammadu Rasulullahi. Hadisi kuma daga Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi, Abu Dawuda. La ila to yanzu shi zan maimaita muku. Saboda na ga wani buruntu, na ce ni buruntu da ba wallahi bakin ciki zai kashe shi.
Buruntu ne, buruntu ne.
Kawai ne wallahi bakin ciki zai kashe ni. Yanzu abin da aka yi a Bauchi, ni in shi ne zan bar Bauchi ba. Saboda duk abin da ya yi ba a taɓa taruwa a maulidi a Bauchi ni irin wannan ba. To amma tunanina, idan ya bar Bauchi ma ina zai je? Duk inda ya je akwai masoyan Muhammadu Rasulullah. Ahasiduhum inna aishaka ankalu fa huwa bid dunya wa bid dini sayyid. Mun Allah ya kashe ka. Ahasiduhu, wai da manzon Allah kake bakin ciki? Ahasiduhu, ka rasa wa kake bakin ciki, wai sai da Muhammadu Rasulullahi. Malam shine mai alshen alfaza zai ce Allah ya kashe ka mun. A hasiduhu mun ka mutu. Saboda inna Aisha ka hankali, rayuwarka ba ta da wani amfani, ka tara ciyawar banza. To me amfanin ciyawar da ba son manzon Allah? Malam, jiya da naje Numan Maulidi, da na zo yin addu'a aka ce dan Allah a sa kiristocin nan. Na ce a kiristoci kuma? Suka ce abin da aka yi kobarin ɗin nan da wani katon flagor na TV da aka ajiye, na ce na kiristoci ne. Su da kemuransu da komai, su sun zo suna ɗauka maulidin manzon Allah suna wasa wa duniya. Da na yanzu wannan bai fi buruntu ba. Kawai bai da ba. To a Bauchin wani pasto ya zo wajen maulidi, har ya yi bayani a wajen. Dala ko zabi aka saya wa zaka zaba? Ga masoyin manzon Allah amma kirista ne. Ko ga bai da ba. Ga makiyin manzon Allah amma musulmi ne. Dala wa zaka zaba?
Malam, kanku ya waye, billahi da ba wani boye boye, duk mutumin da baya son maulidi wallahi bakin annabi ne. A ni ban ce ka zo wajen taron ba, to ka yi mana abin da annabin yake yi. Shi yana taya kansa farin ciki, yana azumi ranar Litinin, to ka yi azumi mu gani. Sannan kuma ka fito a ko a mimbarinka ko a karatunka ka faɗi sufofin manzan Allah, ka faɗi darajojin manzan Allah kamar yadda ba na su jes yayi. Kuna jin karatu? Malam, duniya ta riga ta waye, kai kana nan har yanzu ba gidaje ba kauye. Ana maganar maulidi, duniya ta karba, hatta Saudiya inda kuke takamar maulidi ya cinye shi. Burutu ba dole ka bakin ciki ya kashe ka ba. Eh? Wai malam, sunna ba ta riga ta kawar da a kasan haka yake minti 2 sai ya zo ya gyara. Sai ka ce to wa za ka yi wa barazana ba, kana ka riga ka tsufa. Eh? Saboda haka yanzu maulidi nan ne kadai a cikin bidiya tare ne. Shi ma din suna yi ne don su bakanta masa rai. Na ji a suna jin bakin ciki. Da Allah a taru saboda manzon Allah kana jin bakin ciki, ina imani? Ba saboda Fir'auna muka haɗuwa ba, ba saboda Abu Lahab ko Abu Jahal ba, saboda Muhammadu Rasulullahi. Kana jin bakin ciki, ka gane ko? Saboda haka in ban da shi wani bidiya ta rage yanzu aka san nan, yaushe ka ji cewa wani mutum daga nan a ce maka ya je ya yi sallan magariba a Saudiya? Da ba yan bidiya suna yi mana karyan haka ba. Na ce ka ji wawa a cikin riga. To wai shi dama abin da ake cewa karama ko mu'ujiza, ai abin da ya keta hankali ne. Ai daɗin abin da ya sa muke yin wannan karamar, saboda duniyar lokacin babu jirgi, babu mota, babu mashin. Shi yasa shahidanmu sai su je su yi sallah su dawo. To amma yanzu bature ma yayi wannan karama, to wani karama ya rage? A bature yayi karaman, sai mu sake yi. Ai yanzu abin da kuma ku gani ba, Allah ya riga ya gaskata waliyansa ne. Ai waliyan suka ce za su yi sallar juma'a a Saudiya su da kuka ce kariya ne, sai gashi bature da gaje da wando da tricotas ya yi jirgi, yanzu za ka je kai sallar juma'a ka dawo Nigeria ka kwana a gidanka. To wani karama za mu nuna maka kuma har yanzu? Kai da Allah ku dawo. Yanzu a zamanin nan inda manzon Allah zai zo ya bayyana yanzu ya ce mana daga nan ya je cikin dare ya je ya dawo daga Baitul Muqaddas, ko da zai mamaki? Eh? Dala ko da zai mamaki? Ah, ai a lokacin abun mamaki ne, amma a yanzu abun mamaki ne? Ni a nan daga Lagos na hau jirgi na je Qatar, muka je muka sauka a Doha, awa 9 muka yi muna tafiya. Awa 9 ɗin nan daga Makka zuwa Baitul Muqaddas bai kai in je in dawo ba, har da ma hutu na ma in yi bacci. Daga Makka zuwa Baitul Muqaddas nawa ne? Yanzu tafiyar da na yi nan ba na awa 9 ɗin nan Saudiya na ya kai in da lokacin in daga nan ya kai ni, ya kai in je Saudiya in dawo awa 9 ɗin. To yanzu ina ce muku na je na dawo daga Saudiya yau abun mamaki ne? Shi yasa na ce muku inda ma'aiki zai bayyana a wannan zamani, ya ce da cikin dare yanzu bayan mun yi sallama da shi, ya ce da safe ya ce mana ai jiya da daddare na je Makka na dawo. Ya kai sanda zuwa, sanda zuwa. Ba wanda zai yi mamaki. Su ba gidadawa ne ba. Mutum yana gani kamar yana maganar ilimi, amma maganar jahilai, jahili ma ba zai yi maka ba. Ƴan boko da kuka ruɗe su a dafa yanzu sun gane ba, idan muka buga musu misali suna fahimta. Idan kuka buga misali suna ɗaukan ku mahaukata ne. Wallahi tallahi. Saboda haka ai karama dama ko mu'jiza abin da ya keta in ka tada mutum miliyan ba mai yi shine mu'jiza. Amma to yanzu in na ce maka na je na dawo daga Ingila ko waye, akwai wani abu mamaki ne? Yanzu nan jirgi zai je ɗauke ni, je dawo da ni kwana a gidana. Ko ba haka ba? Shata ma sai in ɗauka, sai in je in yi sallar juma'a, in dawo kuma in kwana a gidana. Awa 4 ne daga nan zuwa Saudiya, kuma daga Baitul Muqaddas zuwa Makka bai kai daga nan zuwa Saudiya ba. To sai me yanzu wannan shi kenan, sai mu zo mu nuna maka karama. Sai ya zake cewa ka taba ji wai da suna ba da tikitin aljanna? Eh, yanzu tun da muka suna ta fito, ka taba ji an ce an baiwa wani mukullin aljanna? A muna bayarwa har yanzu. Wallahi muna bayarwa. Allah, muna ba da mukullin aljanna. Ka fahimta zancen ko? Sati 2 da wuce ba mu yi karatu a nan ba, muna ba da mukullin aljanna. Ko baka fahimta ba? In kana so kai ma ka zo, za mu baka mukullin aljanna. Eh, kamar da zu da muke zikirin juma'an nan, ko sai gumi ka zo wajen mu. Ko baka fahimta ba? Ko sai gumi ka zo ka ga wai wai wayan nan me suke yi lokacin da muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Billahi da zai buruntu, in ka zo ka zauna a gurin ko sai gumi ka zo yi, sai mun baka tikitin aljanna. In ji waye? In ji Muhammadu Rasulullah. Ai har yanzu muna ba da tikitin aljanna, ba mu daina bayarwa ba. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ina mai rantse maka, wannan ɗarika da kuka ga muna yi, billahi da sai mun je gaban Allah za ku raina kanku. Ba magana wai ɗan tijjaniyan ba. Malam Yusuf, idan ka ga batijjani bai ceci iyayensa da matansa da ƴaƴansa, kai har makwabtansa a ranar kiyama ba, to kiyama ne bata tashi ba. Kiyama ne bai tashi. A wannan ba simply ba magana baɗini ba ne, ba magana hakika, magana ce ta zahiri. Shin yanzu Malam Yusuf, aka kama mahaifinka ana bin shi bashin miliyan 1, kai kuma kana da biliyan 1 a akawun naka. Dala zai sakan ɗaya a kotu? Eh? Ka biya ya tafi, ashe yaron ka shi ma ya ciyo miliyan 10. Kuma ka fahimta ba? Malam Yusuf, Allah wallahi gashi nan ba, ashe yaron kama shekaran jiya ya je ya ari miliyan 10, ya je ya saya moto miliyan 5, ya kashe miliyan 5 ɗin. A banki ya ciwo. A miliyan 10 ya ce, to a cikin biliyan 1 na a sake cire miliyan 10 a baya.
Har yanzu akwai.
Kafin ka dawo gida, ashe matan ka ita mata ci bashi miliyan 50. La ilaha. Ko baka fahimta ba, za ce a cire miliyan 50 ɗin a baya. Dala a ciki har yanzu akwai abu da aka ɗauka. Ko baka fahimta ba, ka biya kana fita sai ga makwabcinka an ci kumo shi. Me ya faru? Wallahi ya ci bacin miliyan 65 ne. Sai ya je ya yi shekara 30 a prison. A'a, wannan makwabci na ne ba. Ni kan manaja ya nawa ne a kawo nawa ya rage? Ya akwai har yanzu miliyan 900 da dala a bashi miliyan 65 ɗin. In ya fito ma gashi na miliyan 10 ka je ka yi cefane. To mu muke da wannan ɗin. Kai ba ka da komai a kawun naka, zagi da cin mutunci da kafurtarwa da komai. Mu kuma kullum a akawun namu akwai istighfari 230. Mu kuma kullum a akawun namu akwai la ilaha illallah 300. Kullum a akawun namu akwai salatin annabi 250. 262 ne ma. Ba akwai jauhara 12 ba? In ma za mu yi wa jauhara dalla dalla, salatin nawa ne a ninki a cikin jauhara? Wannan shi ne gaskiya magana ba ta fahimta. Sha za ke ce maka batun jani ba maganarsa ake yi ba, ba maganar iyayensa ake yi ba, ba maganar ƴaƴansa da matansa ake ba. Kai idan ma ya kai ya kawo, duk mutanen Jimeta zai ta kai ya ɗau belin nasu. Ba ba ga zancen ba. Yanzu Bill Gates ba zai iya ya biya duk bashin da ake bin mutumin Jimeta ba. Kuma an ɗauki wani abu a cikin dukiyarsa?
To wannan shi ne magana. Saboda haka har yanzu mu muna ba da aljanna da faɗin manzon Allah. Saboda haka mu dawo maulidin da ya ce babu a cikin, ya ce wai manzon Allah nan ba ya yi shekara masakir son kariya a cikinsa. Ka gane ko masakir shekara 60 ya yi ha, shekara 60 bai taɓa yi wa kansa maulidi ba. Ana wahayi shekara 23 ana yi masa ba wani wahayi da ya zo na maulidi manzon Allah. Matansa ba su taɓa yi ba, ‘ya'yansa ba su taɓa yi ba, sahabansa ba su taɓa yi ba. Shi ne yanzu wai wannan yana burgewa kenan ba, wai na ba da reference kenan ba, kuma reference na hauka ne ba, na jahilci ba, bakin kirin ba. Yanzu ba satin da ya wuce mun yi karatu ba da aka tambayi manzon Allah, ya Rasulallahi, kada arabna kaifa nusallimu alayka, mun san yadda za mu yi maka sallama, ta yaya za mu yi maka salati? Salati ba aka tambaye shi da ya sunkuyar da kansa sai da sahabbai suka tausayawa, me ya sa ma wannan mutumin ya yi tambaya? Kusa dalili a kansa ake magana. Yanzu inda an tambaye shi yaya za mu yi wa Ubangiji tasbihi, zai sunkuyar da kai? To ba irin ka ba ne manzon Allah din mai rigingin kawai ka zauna ka tace ka hada gemu ka dinga gyara gogul minti 2 3 kana kariya. Ba manzon Allah mai waru'u ne, manzon Allah mai kaskantar da kai ne. Ka ji ba abin da dazo muka ga yanzu za mu zo mu karanta, yana cewa ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamah. Sai yake cewa wala fahara, ba fahari nake yi ba, wannan darajar ne. To yanzu dan Allah kawai manzon Allah ya fito ya ce ku sahabbai ku zo ku taru, ni yau shekara na 60 ne, ina farin ciki da haihuwa na, ni ne Muhammadu Rasulullahi, ni ne mai kyauta, ni ne mai sadaka. Da Allah haba haba da Allah, haba da Allah, buruntu wani ne hankali wannan ko gwamna ba zai yi ba. Ka zo ka zauna kawai ka ce ni an haife ni rana kaza, ran da aka haife ni an yi abu kaza. Wannan wani ne hauka ne da Allah. Kai wai ka ji har mai da mana reference da sahabbai sun yi abun kirki ne. Na ce ko ni ne in sahabi ba zan yi maulidi ba, ko ni ne in sahabi ne wallahi ba zan yi maulidi ba. Wannan su kaza dalili. Ah, to yanzu shin me ya samu muke maulidi? Inda mun ga manzon Allah za mu yi maulidi ba. Shi ba maulidi tarihi ne ba. Da Allah inda da Allah ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbit bi fu'adaka, inda manzon Allah yayi zamani da sai Annabi Adamu, Allah zai bashi labari? Inda annabi yayi zamani da annabi Nuhu, Allah zai bashi labari? Annabi Nuhu. Inda yayi zamani da Annabi Musa da Haruna da Shu'aibu, Allah zai ba manzon Allah labari? Ai labari za a baka ne saboda kai baka gudu, za a baka labari ne saboda kai baka sani ba. Amma na yanzu sayyidina Abubakar ne zai zo ya ce ku zo mu yi Maulidin Manzon Allah. Umaru ka tashi ka gaya mana sufofin manzon Allah, yadda sayyidina Umaru ya ga manzon Allah, haka sayyidina Abubakar ya ga manzon Allah, yadda sayyidina Abubakar ya ga manzon Allah, haka Sayyidina Usman ya ga manzon Allah, yadda Sayyidina Usman ya ga manzon Allah, haka Sayyidina Aliyu ya ga manzon Allah, yadda Nana Fatima ta ga manzon Allah, haka sayyida Aminatu ta ga manzon Allah, sai yadda Nana Fatima ta ga manzon Allah, haka sayyida Rukayya ta ga manzon Allah, yadda Nana Aisha ta ga manzon Allah, haka Nana Khadija ta ga manzon Allah. To waye zai ba wani labari? Dukkansu a gabansu aka yi jihadi, tare aka yi, wasu matare aka haife su, wani matare aka girma. Labarin da yanzu aka rubuta don su suka gaya mana. Mu kuma me yasa muke so mu ji labarin? Dan ba mu gan shi ba, dan ba mu, kuma muna kaunansa, kuma muna kaunansa, muna so. Masu magana malamai suka ce in ka zauna da mutum ka ji kana son shi kuma baka gan shi ba, to ka zauna da masoyinsa ne.
Idan ka baka zauna da mutum ba kuma kana kinsa, to ka zauna da makiyinsa ne. Shasa Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adaka ya rasulullahi. In dai manzo Allah za ba shi labarin annabawan da suka gabata dan zuciyarsa ya ji daɗi, to yaya kuma mu kuma a al'ummar manzon Allah in za ba mu labarin masoyinmu? Malam da zuwa fa kuka aka ce masallacin nan ake yi, kuma mutumin ya ce sai ya shirya maulidin nan, shi ya ce bai taba jin maulidin nan haka yake ba, kuma ban ɗauko kala shehi kala rasulullahi. Kuna bayyana karatu? To sai gani yanzu shi yana gani ya burge ya ba da amsa kamar wani jaki da ya taba ba da amsa in amsa inda maulidi abin kirki ne da an same shi a cikin adali ko kawa'idi ko Ashmawi ko kaji jaki. Ya za ka yi ana neman abu ai gurin ne gurin wajen za ka tafi, ko ba ka ba? Yanzu kawai aka ce ai doctor yana sa ruwa, ko ba ka ba? Sai kuma kai kana buƙatar ruwa a gidanka, kana so ka samu famfo, sai ka je ka ɗauko doctor, na ji kana sa ruwa, da Allah zo ka samu ruwa a gida. Da Allah zai samu ruwa a gidanka. Ina zai je? Ya je water board. Eh? Ko ba haka ba? Sai je nemo ma'aikatan ruwan bohol, sai su tona masa su zo su sa masa a gidansa. Ko ba haka ba? Shi kuma dan wayan nan kaji suna sa ruwa, sai ka ce a nan ne kam na ji kuna sa ruwa, dalla an ce jiki na wannan ba ruwa, dalla ku kara mu ruwa. Mutane wata ba za su kara maka ruwa. Ka gani? To abu in zaka nema ka je wajen abu. Saboda haka ƴan boko da kuka kifar da su a da ne, yanzu mai karatun maths da English duk a takarda da yake? Takardar maths daban, takardar English daban. Ko ba haka ba ne? In ma biology kake karanta, in ma waye da duk ga takardu kowanne akwai. Ko ba haka ba ne? In likitanci zaka karanta takardunka daban ne. In injiniyar za ka karanta takardunka daban ne. Ba yadda za a yi ka samu takardun engineering a cikin chemistry. An bayanci haka? To saboda haka wayannan takardu ne na fikihu. Yanzu a cikin Ahadari babu tabbacin ma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Cikin annabi ba manzon Allah kenan ba. A cikin Ahadari babu Isra'i da Mi'raji. Cikin annabi bai Isra'i da Mi'raji ba. A cikin Ahadari babu hijirar manzon Allah. Yanzu a manzon Allah bai hijira ba? Dani ne ke ji Allah. Allah dan muna nuna wa mutane su mahaukata da jahilai, kuma mutane suna fahimta. Amma lokacin da suka yi magana suna jin daɗi kamar maganar ilimi suka yi. Ashe kamar salil himeri ya hamilu asfara bisa masalul qaumi allazina kazzabu bi ayatina. To mu dawo karatu. Ana magana. Amin ya Allah. Ƴan uwa musulmi, manzon Allah yanzu wannan attaju ne, Jami'ul Usul, hadisai ne a cikinsa. Kuma shi ne da yake burge ni ba, yana ɗauko hadisan Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah ne. To yanzu suka ce babu maulidin manzon Allah. Inda haka ne kaga yanzu kaga ma ina budewa littafin ɗan halal. Ina buɗe gashi nan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasabuhu wa asma'uhu, nasabar manzon Allah da sunayen manzon Allah, gashi nan babi guda. Kamar zancen? To bari mu ɗauko daga maulidi din. Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nasabuhu wa asma'uhu. Haihuwar manzon Allah sallallahu shine maulidin manzon Allah, ma'ana maulidin wanda aka haifa ko haihuwan da aka yi ko ran da ranar da aka yi haihuwa. To na manzon Allah da nasabarsa da kuma sunayensa. Daga ina?
Ba daga shehinai ba, ba daga 'yan maulidi ba. Kamar zancen an Qais bin Mahrama radiyallahu anhu, wanda suka yi zamani ɗaya da manzon Allah ne yanzu yake magana. Ya ga gani sha sa da suna ce maka, ah to wa zai yi wa wani maulidi a cikin su? To ka ji abin da ke cewa wulittu, an haife ni, ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amal fili, ni da manzon Allah an haife mu a lokacin yaƙin giwa. Waye da maganar nan? Sahabin manzon Allah. Yace wulittu, an haife ni, ana wa rasulullahi amal fili. Mene amal fili? Allazi jaa bihi jayshu Abraha li hadamal ka'abata. Wani kafiri shi kuma ba abin da ya sa a gaba a lokacin, ba abin da yake ba shi haushi kamar Ka'aba. Saboda haka sai ya tara rundunan giwaye don ya zo ya rusa Ka'aba. Kamar zama fa'alakahu Allah qabla dukhulil makkata, sai Allah ya halaka shi kafin ma ya shiga Makka din, biwadil muhsar, a wata kwari. Wallahu ta'ala khassa zalika alaina bi qawlihi: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. A wannan shekarar aka haifi Muhammadu Rasulullahi. Wasu mutane sun ce da kwana 30, wasu ka ce da kwana 40, wasu ka ce da kwana 50. Sabanin kowa da irin fahimtarsa. Ba abin da ba saɓani, saɓani kuma ba zai cutar da komai ba. Wa sa'ala Usman ibn Affan Qubasi, an tambayi Usman ibn Qubasi, kuji, bunu Ashiyama bunu Laysi radiyallahu anhum, a anta akbaru am Rasulullahi? Kai ne babba ko manzon Allah ne babba? Wannan babba yanzu wannan tambaya ba a fahimce shi ba. A anta akbaru, shin kai ne babba, am Rasulullahi, ko manzon Allah? Lala wannan tambaya me ake nufi da shi? Eh, waye a cikin su babba wajen haihuwa kenan ko? Ko ba shine ma'anar tambayan ba? To ku ji sahabin nan amsan da ya bayar saboda ladabi da suke wa Annabi Muhammad. Ya ce a tambaya kuna akwai gyara. Ya ce faƙalar Rasulullahi akbaru minni. Manzan Allah, maganar girma ko haɗin da manzan Allah, manzan Allah ya fi ni girma, ya fi ni daraja, ya fi ni ɗaukaka. Amma wa ana aqdamu minhu fil miladi, in kuna magana haihuwar da ta shiririta. Eh, sabon manzan Allah yanzu da irin su burun ture. Ai ƙaramin yaro ne ai, ba ka zan ce ba. Ai a ido na ba ka fahimta ba. Amma ka dubi sahabbai yadda suke girmama manzon Allah. A anta akbaru am Rasulullahi? Amsa kawai ni ne babba. Ba ba haka ba ne? Amma na a darajar manzon Allah ba haka ake so a yi ba. Ya ce a Rasulullahi akbaru minni, amma wa ana aqdamu minhu fil miladi, ni aka riga aka haifa. An haifi manzon Allah. Yanzu wani hadisi ne yake tabbatar mana an haifi manzon Allah a shekarar giwa. A wani wata? A Rabiul Awwal, a bisa sabanin zantuttukan malamai. Amma abu mafi inganci, mafi tabbata shine an haifi manzon Allah a Rabiul Awwal. Amma akwai wanda sun ce ma a watan Ramadan ne. Wannan kuma saɓani ne, ba abun da ba saɓani a ciki. An fahimta? Har sallah ba abun da ba saɓani a ciki. An fahimta ko? Sannan kuma aka ce da kwana 12 aka haife shi, nan ma kwanakin an samu saɓani. Abin da ba saɓani a ciki ittifakan shine ranar Litinin aka haife shi, wannan ba saɓani a cikinsa. Saboda me? Manzala yana cewa su ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an samu yawmin ismaini fi zaka yawmu fihi wulidtu. Wannan a ranar aka haife ni, in ji manzon Allah. Yanzu akwai saɓani kankan daga bakin mai ita, ko ba haka ba ne? To saboda haka ranar Litinin aka haifi manzon Allah, wannan babu saɓani a cikinsa. Kai ba muna cewa a Makka aka haife shi ba, wasu ma a kowane suna cewa ba ma a Makkan aka haife shi ba.
Akwai saɓani. Kamar zancen ko? To amma mafi rinjayen zance shi aka tabbatar wa mutane a Rabiul Awwal ne a kwana 12 a garin Makka a ranar Litinin aka haifi manzon Allah. Wanda shi ne abin da tontozon al'umma suka tafi. An fahimci karatun? Amma nasabun nabi sallallahu alaihi wasallam, daɗi nake ji. Nasabar manzon Allah. Huwa Muhammadu Rasulullah. Shine Muhammadu. Ku ji nasabar manzon Allah. Kuma dadina wannan wa ya ruwaito? Imam Bukhari ya ruwaito. Kai ka ce babu wani nasi, babu wani wa'ayi. To yanzu me yasa aka bari ran da aka haife shi? Kawai dan a jera su a comment a ajiye su? To in karantawa ne yaushe za ka taba fitowa ka karantawa al'ummarka makiyin manzon Allah? To yaushe za a karanta shi? Ai abu za a hada shi da nasabarsa ne sai a karanta shi. Yaushe ya kamata a karanta tarihin manzon Allah? To a watan da aka haifi manzon Allah ya kamata a karanta tarihin manzon Allah. Ko ba ka ba ne? To amma nasabun nabi wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam Ibnu Abdullahi bin Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf bin Qusay. La ilaha illa kana ji ko? Bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Qab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadir bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata. La ilaha illa kana jin zancen? Ibnu Ilyasa bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. La ilaha. Rawahu waye? Rawahu Imamu Bukhari. Kakannin manzon Allah guda 20 cif Imam Bukhari ya yi ga. Ku ji yadda aka tankade da rairaya ne dan Abdullahi wannan ne da baka so sannan ba inda aka samu matsala ta sai ta hanyar Abdullahi. Nakasa Abdullahi nakasa manzon Allah ne. Ba a taba samun uba sarkakakke a duniya irin Abdullahi ba. Ba a taba samun uwa sarkakakka a duniya kowa ta haifa bai kai na Aminatu Zuhuriya ba, saboda ta haifi shugaban halitta. Abdullahi ya haifi shugaban halitta. Saboda haka taba mutuncin Sayyidina Abdullahi, taba mutuncin Sayyida Aminatu Zuhuriya, taba mutuncin manzon Allah ne. Ku ji yadda yanzu wannan in a ce wayan nan wasu gumaguman mushrikai ne za a faɗe su. Ka ji ba sunansa ba Abdullahi ba, bawan Allah, kuma ya zama Kirista. Wato ni ba banda dabbanci. Yanzu ga hadisi din annan za mu dawo. Manzo Allah yana cewa qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bu'istu min khairi bani adama, bu'istu min khairi quruni bani adama karnan fa karnan hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu fihi. Kaji tankade da rai. Manzo Allah ya ce wannan shi da kansa yake faɗa ba. Bu'istu an aiko ni min khairi quruni bani adama, cikin fiyayyen zamanin ƴaƴan Adamu Allah ya turo ni. Ma'ana zamani sai da Allah ya tankaɗe ya rere sannan manzon Allah ya fito a cikinsa. Zamani fa, zamani aka tankaɗe aka tace karnan fa karnan, a dubi wannan zamanin, wannan ya dace annabi ya fito a ciki. A kai bai yi ba, a bai go kamar da ko sai a sake ɗauko wancan zamani, wannan ya dace manzo Allah ya fito, a duba duba, kai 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 bai dace da masoyina ba, a jefar da shi. A ɗauko wannan a duba, a yi screening, a duba a duba, a'a manzon Allah bai dace da wannan ba. Zamani da ko wutar lantarki ba za a samu ba, a kai ba na manzon Allah ba ne, ku tafi kuma. Sai a ɗauko a duba a duba a duba, zamani da ko moto hawa ba za a samu ba, zamani da ko jirgin sama ba za, kai da Allah wannan ba zamani da manzon Allah ya kamata ya zo ba ne, ku je can. Hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu fihi, sai da Allah ya dubi zamanin da nake cikin nan shine mafi alherin zamani, shine mafi albarkan zamani, shine mafi kyawun zamani, shine mafi hasken zamani, sai ya ce masoyi na foto ga wannan zamani na baka shi.
To da Allah a zabo masa zamani, garin da aka haife shi ya fi kowane gari albarka da daraja. A ba shi littafin da ya fi kowane littafi, shine Alkur'ani. Sannan kuma daga baya a zabo masa iyaye mushrikai. Ni kai wannan zabi kai ni kan bai yi mun ba. Wallahi tallahi ni dai gwara kan azaba mun gari, azaba mun iyaye ya fi mun. In ma ya so ma in je ma ko a Faransa ma a haife ni. Wallahi tallahi, amma dai ya zama to iyaye na mutane kirki ne ya fi mun. An fahimci zancen? To mu dawo kan wancan karatun, za mu dawo kan wannan ɗin. Kun ji dai yanzu nasabar manzon Allah ko? An Jubair ibn Mut'im, an karbo daga Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal. Yau ba magana hadisai ne ba. Ba Buruntu ya ce ba nasi ba. Ai na ga muku takalmin ƙarfe na sa. Raka raka zan yi da shi ba sauƙi yau. Ai inda za ku gane tataccen makiyin annabi ne. Da malaminsa Idris Abdul ya ce bayya neman taimakon manzon Allah. Shi Idris Abdul da bakinsa yake fada, so nawa Buruntu ya fita ya tafi prison dan ya dube shi, dan ya gaishe shi. Wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, ko ubanka ne sai ku raba hanya da shi. Ba maganar malami ba, in dai akai ƙaunar manzon Allah ba abin da ya hada ka da shi. Amma sawu nawa ka yi zuwa prison saboda ka gaishe shi? Malam, kin ke ya manzon Allah ba a fili take ba, a bayyane, a fuskar ku, a jikin ku, a halin ku, a zantukan ku, ba inda ba bai kewaye ku ba. An bai zancen? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an Jubair ibn an Nabi sallallahu qala li hamsatu asma'in. Ku ji fa, wannan ba shi ba shi yake faɗa da kansa ba, ni Muhammadu Rasulullahi li hamsatu asma'in, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammadu, la ilaha illallah, wa ana Ahmadu, wa ana Mahi allazi yamhu Allahu bil kufra, wa ana Hashiru allazi yuhsharu an-nasu ala qadami, wa ana Akibu allazi la nabiyya ba'dahu. Rawahu Shaykhani wa Tirmizi. Buhari da Muslim da Tirmizi su suka rawaito wannan hadisi. Shi da kansa yake cewa ni suna na Muhammadu Rasulullahi, ana kira na da sunan Muhammadu, ana kira na da Ahmadu. Ni ne almahi wanda zai zo ya shafe kafirci a doron kasa. Ana Hashiru allazi yuhsharu nasu ala kadami, Allah zai tara duk mutanen duniya a ƙarƙashin diga jikina. Wa ana Akibu, mai bibiya wa annaba wanda babu annabi a bayansa. Wa ya ruwaito? Buhari, Muslim, Nisa'i. Wannan ka ba shine maulidi ba, ko wani maulidi ne? Dala ba shine maulidi ba. To Buruntu ya ce ba wahayi, ba nasi, ba hadisi. Allah ya raba mu da Buruntu. Ana gane karatu. Wa kala Abu Musa Ash'ari, Abu Musa Ash'ari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusammi lana nafsahu asma'an. Manzo Allah ya amsa mana, ya gaya yana ya ambata mana sunayensa. Fakala ya ce ana Muhammadun wa Ahmadu wa Mukafa wal Hashiru wan nabiyyu tawbati wan nabiyyu rahmati. La ilaha illallah. Shi da kansa yake faɗa yanzu. Ba ka ce bai to yanzu gashi yana yin maulidi ma kansa ne. Yace ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, ni ne Mukafa, ni ne Hashiru. Yace kai, ya ce ni ne nabiyu tawbati, ni ne nabiyu rahmati. Yanzu da Allah mai rahama ba za a nemi taimakonsa ba? Mai neman in ya ce maka ya gafarta maka, an karɓi tubanka, ba za a nemi taimakonsa ba? To manzo wanda shi da kansa yake faɗa. Kuma ko fahimci karatu? To mu dawo baya. Amma bari mu fito muku da wani hadisi kafin mu koma baya. An Ibnu Abbasin radiyallahu anhu Qal jalasa an-nasu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantazirunahu. Wannan shi muke karantawa wajen maulidi, ba mu ga kirkiro ba. Ibn Abbas ya ce mutane sahabban manzon Allah suna zaune a fadar manzon Allah, shi shugaba mai gida yana gida, suna sauraron fitowansa. Kamar zancen ko ba ku gane karatu da yadda nake so ku ji daɗi ba. Kamar zancen ko yanzu a ce kuna zaune, ni ina ciki, zan fito mu yi karatu, ba kuna jira na kenan ba. To haka sahabbai suna zaune jiran, suna jiran shugaba ya fito daga gida. Fa kharaja, sai ya fito. Hatta iza dana minhum fa sami'ahum yatazakaruna. Da ya fito da ya kasance su, sai ya ji suna maganganu. Sai manzo Allah sai ya dan saya ya ji irin maganganun nasu. Kan ban ji karatun ka? La ila karatun nan da daɗi yake Allah. Ana fahimta? Sai ya ce, sai fakara ba'aduhum, sai sashin su sai ya ce ajaba, ka abin mamaki, inna Allah azza wa jalla ittakhadha min khalqihi Ibrahim khalila. Allah subhanahu madaukakin sarki ya riki Annabi Ibrahim badadin sa ne. Wattakhadha Ibrahim khalila. Allah ya riki Annabi Ibrahim badadin sa. Kai, girma ya kare a wajen Annabi Ibrahim. Kai, Annabi Ibrahim mai daraja ne. A cikin sahabbai kenan ba. A famina yau kamar zancen sai wani ya yi kaf ya ce kai da Allah ku bani guri. Ma za bi ajaba min kalami Musa kallamahu rabbuhu takliman. Ai wannan ba shine abun mamaki ba, Annabi Musa shine abun mamaki, wanda yake zance da Allah direct. Ai wannan shine abun mamaki. Kai, Annabi Musa daraja ya kai daraja. So ne ce kai da Allah, abeg my friend. Ga Annabi Isa ruhul lahi wa kalimatu. Ai girma ya kare. Ana maganan Annabi Isa zaka kawo maganan Annabi Musa ko Ibrahim? Shi ruhi ne na Ubangiji, shi kalma ne na Ubangiji fa. Ya ce kai wani ya kuce kai duk uba ne guri, duk ba ku gan inda girma yake ba. Adamu istafahu, ga Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, shi ne baban kowa, kowa a zuriyarsa ya fito. La ilaha illallah. Fa haraja alaihim fa sallama. Sai manzo Allah kawai kul sai ya fito musu. Yana assalamu alaikum ya ashabi. La ilaha illallah. Yace qad samitu kalamakum wa ajabakum. Hakikan na ji zantattukanku da abin da duk yake ba ku mamaki. Ibrahimu Khalilullahi wa huwa kazalik, Musa kalimullahi wa huwa kazalik, Isa ruhullahi wa kalimatu wa huwa kazalik, Adamu istafahu wa huwa kazalik. La ilaha illallah. Kai karatu da daɗi. Buruntu dole bakin ciki ya kashe ka. Wallahi ba za da yi karanta tarihi irin wannan ba a ranar Maulidi. Wallahi yanzu muka fara. Ka ji ko? Annabi Ibrahim shi ba daɗin Allah ne haka yake. Annabi Musa mai zance da yake wanda matsayinsa ne mun jinjina masa haka yake. Annabi Isa ruhun lahi ne, kalmar Allah ne haka yake. Girman kujeranka Annabi Isa. Adamu la ilaha illallah mai girma ne, mai daraja ne, zababben Allah ne. Ala ku saurara. La ilaha. Kai, wannan karatu tana da daɗi. Kamar zancen manzo Allah ke cewa ala ku saurara. Kai, ai ba zan wuce nan ban taɓa manzon Allah ba. Ala ya Rasulallahi warba shikayati ilayka wa halima taral abda sawida. Fa ana bisharin kad ata bil muhassasi Muhammadu Abdullahi sirril mumakhasi. Annabi Muhammadu ya ce ala. Hausa suka ce ranar wanka a haɗa magana.
Ai wani lokaci dole ne lisanul hal yayi magana saboda a ce a yanzu ku ashe ba ku san da kuke zaune ba. Sahabbai na, kuna ina cikin ku kuna tunawa da Annabi Ibrahim kaza, Musa kaza, ashe ba ku san waye ni ba. Ala, ku saurara, ana habibullahi la ilaha illallah. Ku ji zancen nan, ya ce ana habibullahi, ni ne masoyin Allah. Wa biyadi wa ana hamilu liwa'ul hamdi, ni ne nake ɗauke da tutar godiya. Yawmal kiyamati, a ranar kiyama, wala fahara. Annabi Ibrahim ba shi da wannan tutar, Musa ba shi da shi, Annabi Adamu ba shi da shi. Ni nake riƙe da tutar godiya. Ya hamadu lillahu awwaluna, ya hamadu ni awwaluna wal akhirina, mutanen farko da na ƙarshe duk sai sun gode mu saboda bajintan da zan nuna musu a ranar kiyama. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon mutumin da ya isa ya tunkaro Ubangiji ya nemi ceto. Adamu me yake cewa? Nafsi. Ibrahim me yake cewa? Nafsi. Musa me yake cewa? Nafsi. Isa me yake cewa? Nafsi. Yace ni ne kadai wanda ya isa ya tunkari Ubangiji a ranar. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farko kuma wanda zai yi ceto a filin kiyama. Ni ne farko zan ceto. Kai, ina ku masoya nan yau zo ku zo, ai ku a ƙarshe kuka zo amma kuna cikin mutanen farko. Kana ji ko? Sai ya kwashe mu ya tafi. Yawmal kiyamati, a ranar kiyama, wala fahara, ya ce ba alfahari nake muku ba. Wa ana awwalu man yuharriku halakal jannati, ni ne farkon mutumin da zai je ƙofar aljanna ya ce kon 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 kon. Ba dole hazirin babu ya ji ba. Kai mai gadin ƙofa ya ce waye yake buga ƙofa? Ya ce ana Muhammadu Rasulullahi. Shugaba ya ce ni ne Muhammadu Rasulullahi, ce bika umirtu, saboda kai ya Rasulullahi aka umurce ni. Dan Allah ina da tambaya, ni kan kun taba ji ɗan izala ba salafe cikin shauki da jin daɗi ya karanta muku irin wannan sufa? Da Allah ku faɗa, eh, da Allah kun taba ji? Yanzu ba yadda kuke ji a nan kamar ku bace, kuna jin daɗi. In za jiya da na tafi Numan ƙarfe 1 muna karatu, billahi da inda kasan mutane yanzu ne a magariba ta kama. Na yi awa 1 ina zan sauka, suke cewa dan girman Allah a kwana. Kama nuna jama'a to sai ni wannan ka taba ji dan izala wai an ce Muhammadu Rasulullahi ya girgita ya ji daɗi? Ka gane ba? Buruntuku kun zo duniya a banza, za ku koma a banza. Wallahi Malam Yusuf, bana abin da na gani a maulidi, bari in karanta wanda abin tukuna. Wa ana awwalu man yuharriku halakal jannati fayaftahu Allahu li fayudkhiluniha wa ma'i fuqara'ul mu'minina. Ni ne farkon mutumin da zai je ya kwankwasa ƙofar aljanna. Allah zai sa ni tare da ni akwai talakawa muminai, in ji manzon Allah. Wala fahara, ya ce ba alfahari nake muku ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fahara, ni ne mafi girman mutanen farko da na ƙarshe. Kai daɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni abu da nake so ba ko a mimbarin ba, a mimbarin ka fito mana ka kuri darajar manzon Allah ko ɗaya mu ji. Amma wai yin hakan fa idan yayi yana ji kamar ya taimaka wa ɗan ɗarika. Sha sa ba ɗan izalan da zai hau mimbari a watan Rabiul Awwal ya faɗi darajar manzon Allah, ya faɗi sufofin manzon Allah, ya faɗi halayyar manzon Allah, ƙwaya ɗaya babu. Wai in yayi hakan yana gani shi ma yayi maulidi. In yayi hakan yana gani ya nuna farin ciki.
Ko muhadara ma ba za su yi Wallahi ba za su yi ba.
Ko muhadara ba za su yi ba.
Ka ji wani rainin hankali ba, su da suka ce ba sa son maulidi manzo Allah, bariya sai suka je wai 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 makon sahabbai. Ku da ba son maulidi, to makon sahabbai kam Allah ya ce ne ku, Allah ne ya ce ku yi. Burun tuto ga tambaya kai ma.
Na'am, yawa.
Yadda kai mana ni ma bari ni maka. Ko ba haka ba? Manzon Allah ya yi shekara 60 bai yi maulidi ba. Ana yi masa wahayi shekara 23 bai yi maulidi ba. Matayensa ba su yi ba, sahabbansa ba su yi ba. Ko ba haka ba? To tafsirin da kake yi na manzon Allah ya yi shekara 63 a duniya. Bai taɓa yin tafsiri a watan Ramadana ba. Ana yi wa manzon Allah wahayi shekara 23. Manzon Allah ko a Makka ko a Madina ba inda ya kira Sayyidina Abubakar ko Umaru ko Usmanu ya ja masa baki shi ya fassara a tsawon shekaru 23 nan. Matayensa ba su taɓa yin tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadana ba. ‘Ya'yansa haka ne ba ka kai su kishin Kur'ani ba. Ko ba haka ba? A gidansu aka saukar, su aka saukar wa su ne masu tafsiri din. Ko ba ka fahimta ba? Ba su taɓa yi ba. Jikokinsa wanda manzo Allah yana cewa na bar abu guda biyu a cikinsu, in tamassaktu bima, in kuka yi riko da su, lan tadillu, har abada ba za ku bata ba. Kitabullahi wa itrati, da littafin Allah da jikokina. Jikokin manzon Allah da Allah ya ce manzon Allah da kansa ya ce mu yi riko da su, ba su taba yin tafsirin Alkur'ani a watan Ramadana ba. Sahabban manzon Allah daga Sayyidina Abubakar har kan zuwa su Sayyidina Anas, da suna ga sahabin da ya fi dadewa a duniya. Gurin ya tafi ina gani. Ka gani ko? A lokaci yana cewa duk duniya a yau ba wanda ya ga manzon Allah in ba ni ba. Kane ko? To, saboda haka shi ma an ce ya rasu ne a karni na sai da bayan hijira da shekara 100 tukunan ya rasu. Gashi nan mutumin. An Abi Tufaili radiyallahu anhu kala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma ala wajhi al-ardi rajulun ra'ahu gairi. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a doron kasa yau kaf ba mutumin da ya ga manzon Allah in ba ni ba. To har a zo kansa ba daga shi aka buga final ba. To ba su taba yin tafsirin Alkur'ani ba. Tabi'ina ba su yi ba. Khairu quruni karni ba su yi ba. Sun malazina yaluna hum ba su yi ba. Sun malazina yaluna hum ba su yi ba. Kai kari kai su so in yi muku shakon shekara 1000 ba a yi tafsiri a duniya ba. 1100 ba a taba yin tafsiri a duniya ba. Shekara 1200 ba a taba yin tafsirin Qur'ani a duniya ba. Shekara 1300 ba a taba yin tafsirin Qur'ani a duniya ba. Sai kusan ƙarshen shekara 1400 ne wasu da ake cewa in izala suka kirkiro tafsirin Alkur'ani da aka fara duk bai wuce shekara 50 ba a duniya. Har yanzu nan da nake magana ba a san wani abu sunansa tafsirin Alkur'ani a Saudiya ba. Ramadan ya kama su dai sai yana zaune ana ja masa baki yana fassarawa, kun taba gani? Shehu Ibrahim ya fara. Suka zo suka yi koyi da Shehu Ibrahim. Amma ban da yakinin wannan din. Ka fahimta, ban da yakinin wannan din. Kar ku daura ni cikin abin da ban sani ba. Ka fahimta ko? To amma dai muhimmin zance shine tafsirin Qur'ani bai wuce shekara 50 zuwa 'yan kai ba da aka fara tafsirin Alkur'ani. Dan su 'yan izala ma sun kulla ana tafsirin Qur'ani, amma da yake suna gani akwai kauni. Ka gane ko? Akwai gayyatar chairman da senator. Yanzu an sake kirkiro wani bidiya ba a cikin tafsiri guda biyu. Bidiya ta haifi bidiyoyi 'yan biyu. Bidiyar tafsirin Alkur'ani ta haifi bidiyoyi guda biyu.
Akwai bidiyon yau shakwa ne zai buɗe tafsirinsa, za a zo a taru a buɗe tafsiri. Akwai bidiyon kuma hatabal alkur'ani, to shakwa ne al-ustazu mai dogon gemu yau zai rufe tafsirinsa. Wannan bidiya ne aka haifa a cikin bidiyoyi, saboda ne senator zai zo wajen, gwamna zai zo wajen, chairman zai zo wajen, ya tura ta hannu ta ƙarƙashin tebur. Kawai nan can to Buruntu, yadda ka yi challenging din maulidi shekara 60 annabi bai yi ba, shekara 20, to ni ma na yi challenging ɗinka. Tafsirin da kake yi a cikin watan Ramadana, ma anzalallahu biha min sultan, lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu wala tabi'ina wala tabi'ut tabi'ina. To Buruntu, in kai ma dan bidiya ne, to ka bar ni ma inda ni mana. Ko ba bari dan Allah ka bari ni ma inda na maulidi. Tunda kai ma dan bidi'a ne kana ta wannan ba ƙwaya ɗaya na faɗa ba. Amma in na zo gasar Alkur'ani lam
Makon sahabbai. Makon sahabbai.
Makon sahabbai kam yanzu shekara 2 ne ma aka kirkiro shi. Tafsirin shi ma gasar Alkur'ani ya kai kusan shekara 50. Lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tahajjud annabi bai taba yi ba. Wato in kana neman ɗan iska wanda ya raina wa mutane hankali, wallahi in kana neman malaman izala, wallahi tallahi ya gane. Ni sai wato sai ka ɗauke su kamar wasu mutane da ba sa aikata bidi'a. Gashi kuma bidiyoyin sit suke yi ba sa magana. To idan kun isa ku zo ku yi mai magana mana, shin tafsirin Alkur'ani ba bidi'a ba ne? Gasar Alkur'ani ba bidi'a ba ne? Kai izalan kanta dungurungun ba izala ba ne? Ba bidi'a ba ne? Izala ba a gaban mu aka haife ta ba, shekaru da 40 ni na girmi izala. Wala na girmi izala. Ah, to ya za ku raina mana hankali ne kam? Izala annabi ne ya ce ku yi izala? Wahabiyanci annabi ne ya ce ku yi wahabiyanci? Eh? Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kun zo kun farraka al'umman manzon Allah. Shaza yake cewa Gero ya ce abin da yake me yake bakanta maka rai a cikin da'awa da kake yi ɗin nan. Gero sai ya buɗe bakinsa ya ce abin da yake bakanta masa rai shine wallahi rabuwan kan izala. Da ya san girman wannan magana wallahi da bai faɗe shi ba. Kamati dini tudan, yadda kuka zo kuka farraka kan al'umman manzan Allah, ku zai bar ku kanku a haɗe? Haihata haihata lima har duniya ya tashi kansu ba zai haɗu ba. Ana sallah a masallaci ɗaya, ana taron suna, ana taron aure, ana taron jana'iza, komai mu'amalan musulmai kam a kasan nan guda ɗaya ne shekaru 45 da suka wuce a kasan nan. Amma izala kuna zuwa kuka ce ba za ku bi wannan sallah ba, wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan dan bidi'a ne, wannan kaza, wannan kaza, kuka raba masallatai, kuka raba al'umma. Sannan wai ku kuke tunanin kanku zai haɗu? Ai da wannan bakin cikin ya tafi lahira, kuma a bakin ciki zai dawwama saboda sun raba kan al'umma manzon Allah. Ya ce wannan shi ne abin da yake damunsa a rayuwarsa. To wannan bakin cikin ba da shi ya tafi lahira ba? To a lahira ne zai gane kuskurensa. Saboda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuka ce ku ba ku yadda da wannan ayan ba, dole a rabu, ba za mu bi wani sallah ba, ba ruwanmu, wani ba za mu yi masa sallama ba, ba za mu karɓi sallamansa ba, ba za mu auri ƴaƴansu ba, ba za mu yi musu kaza, duk kuka farraka al'umman manzon Allah. Saboda haka wannan shine ciwon zuciya da ya kama shi har ya mutu ya tafi lahira, kuma sauransu ma da ciwon zuciya za su mutu tafi lahira, saboda sun raba kan al'umman manzon Allah. Mun tashi a ƙasar nan mun gani sallar maulidi ba maganar sallah ake yi ba, ana ce mata gimiri kura a wajenmu, ba na babban sallah ake ce mata. Dan sallar maulidi ya fi sallar layya, ya fi sallar azumi. Ba dan sallar maulidi ba, ba a samu sallar layya ba, ba dan sallar maulidi ba, ba a samu sallar azumi ba, kai sallar kanta da ba a same ta ba. Shi yasa da da yake cewa Ko zuwa kasuwa akwai aya. Ko ba haka ya ce ba? Burutu ya ce zuwa kasuwa ka nemi kuɗi akwai aya. Ya yi balazina amanu fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran. Ya kawo wannan aya. Na ce to babansa aka saukar wa wannan aya? Ba manzon Allah ne ya zo da shi ba? Inda ba a yi manzon Allah ba zai samu wannan aya? Ai sai da aka yi maulidin manzon Allah aka samu wannan aya. Ka gane ko? Amma saboda shi dakiki ne bai fahimci akwai a Maulidin Manzon Allah a cikin ayan ba. Ba ji karatu? Ai sai da aka yi Maulidin Manzon Allah aka saukar da wannan aya har aka koya maka kaje kasuwa. Wa ya koya maka kaje kasuwa? Muhammadu Rasulullah. Wa ya koya maka sallah? Wa ya koya maka tauhidi? Sai bayan haihuwar manzon Allah. Sha sa malaman duk duniya sun yadda babu taron da ya kai taron Maulidin Manzon Allah. Duk wani taro a duniya bayan taron haihuwar Muhammadu Rasulullahi aka zo manzon Allah ya ce wannan taron Arafa ne ya zama Arafa. Wannan taron sallah lokaci guda biyar ne ya zama taron sallah lokaci guda biyar. Ko ba ku fahimta ba? Ba dan manzon Allah ba wa ya san aikin haji? Wa ya san sayuwa a Arafa? Wa ya san sallah lokaci guda biyar? Wa ya san tauhidi? Allah ya saka wa Daurawa. Ya ce sallah da azumi da zakka duk suna nuna girman manzon Allah ne. Tauhidi ya ce ba zai zama tauhidi ba in ba girmama manzon Allah. Sallah ba zai zama sallah ba in ba girmama manzon Allah. Ni kan mu dawo mana. Ɗauko Buruntu sashi a sikeli ɗaya, ɗauko Dr. Ahmed Biuke ka sashi a sikeli ɗaya. Za su auru? Waye Buruntu kuma yana magana Dr. Biuke, Imamul Muhaddisina. To ya yarda da maulidi kafin ya koma na Allah. Ba ku kuma yi zancen ba? Ya ce ni kam in an yi maulidi mai za a samu? A'a, ya ce in an yi maulidi ba bidi'a kai ba? To wani ya yi bidi'a mai zai samu? Zunubi kenan ko? Dr. Biuke ya ce to shi kuma me yin maulidi ba don son manzan Allah yake yi ba? Ya ce to shi kuma son manzan Allah in an yi mai za a samu? Lada. Ya ce ladan son manzan Allah. Kuma ka ji ba yawo? In ba ta goge dattin bidi'a ba, dattin bidi'a ba ta isa ta goge ladan son manzan Allah ba. Kai! Da Allah mu karanta wa dattijo na salat kulhu Allah kama uku uku. Dan duk yan izala ba mai iya karanta masa kulhu Allah. Saboda kare wannan magana mu karanta wa Dr. Biuke kulhu Allah kama uku. Ba su taba yi ba. Allah ya gafarta masa. Mu dawo ya ce kan maulidi, ya ce maganar maulidi da kuke yi. Kai, yau fa daɗi nake ji Allah. Kuna ji karatu? Dr. Duke ya ce, wai kuna maganar maulidin nan? Ya ce Ibnu Taymiyya fa ya kawo a cikin littafinsa, ya ce maulidi nan fa yana da kyau. Ya ce ‘yan izala na yanzu ne a takardar bugun yanzu suka cire maganar Ibnu Taymiyya suka yi das. Ni kuma sai suka yi rashin sa'a. Wallahi ni ina da littafi sama da shekara kusan 25. Nawa akwai maganan a ciki. Bata shiga inda aka goge ba. Kaga in ka kawo naka gogegge zan taki kanka da wannan nawa. Tafi da Allah mutumin banza. Maha'inci. Munafiki. Ka je ka rubuta littafi kamar dan me malami ya rubuta littafin sa kai zaka je ka cire maganarsa. Kamar zancen ku ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce. Kai, sai na yabi manzon Allah. Jazallahu rabbun nasi khaira Muhammadan wa ya laita shiri ma arumu li amada. Fa afdalu khalqillahi qurran Muhammadun wa asanuhum khalqan wa khalqan wa muntiqa. Kuna jin zancen? Ibn Taymiyya ya ce wa ta'zimul maulidi. Wurin tuka ji zancen. Ba maganan ka ake yi ba. Bola. Maganan malam ba malamin sa.
Malamin malam kakansu.
A taka gyara zance. Ana magana ai ba magana malam. Ai yayi jika da shi a malanta so 100. Ai wannan oga Kwata na ɗauko.
Manzonsu.
Kuma ka fahimta ba, ogan ne na duk duniya Ibnu Taymiya, shi na je na rikito shi yanzu na zo dan ya gaya wa Buruntu kariya yake yi, ya je koma makaranta. Wayannan sun fi ka duk tabargazan duniya daga Ibnu Taymiya aka fara. Amma shi kansa da ya zo kan maulidi wallahi ya daga kafa. Yace wa ta'zimul maulidi wa ittihazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas fa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Saboda me Ibnu Taymiya ya ce li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na jinjina maka a nan Ibnu Taymiya ya ce wa ta'zimul maulidi, girmama ran da aka haifi manzon Allah, wacce hazuhu mawsiman, a riƙe shi kamar ranar idi, musafa sababbin kaya, ana magana mu yanka kaji, mu ci da ƴaƴanmu, mu ba makwabta, mu sha jus, kuma ga bayan da ba mu buga bandiri, mu yi rawa mai tsalle, ka gane ko, mu yabe shi, mu faɗi halayyarsa, mu faɗi darajojinsa, mu faɗi abin da ya faru a ranar da aka haife shi. Kad yaf'aluhu ba'dun nas, ya ce hakika sashin mutane suna yin sa. Wai yaushe ne mutum ya faɗi wannan magana kana samani Malam Yusuf? Shekara 750 da ya wuce ya faɗi maganar nan. Kai Buruntu dan kotono mara tuti, ka zo kana to wai kai baka gani ba. Kana fahimta karatu? Shekara 700 da ya wuce ne Ibnu Taymiya ya rubuta wannan littafin. Kusan shekara 800 kenan ba maganar nan. Yace kad yaf'aluhu ba'dun nas. Kuma abin da yake yi min daɗi, shi ma Ibnu Taymiya ba ya zo duniya ya samu ana maulidi. Ina da daɗi da ke ji Allah. Shi ma ya zo duniyar ya tarar ana maulidi. Saboda alal takdiri ko daga Ibnu Muzaffar in ka ɗauko din sama da shekara 1000 ne. Kun bai karatu? Yace kad yaf'aluhu ba'dun nas. Sai Ibnu Taymiya ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nas fa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Duk mutumin da ya yi maulidi zai samu ladan Ubangiji gwaggwaba mai girma, girmansa ana magana dutsen Uhud. Aha, ya fi dutsen Uhud girma, mai girma, azimun ya ce. To Burutu, yanzu sai ka je ka cikumo malaminka. Rigima yana tsakaninka da malamanka. Malaminka na gida wanda ya fi ka ilimi, ya fi da komai, biyu ke ya yadda da maulidi. Babban malamin ku na duniya ya ce duk mutumin da ya maulidi zai samu sakamakon Ubangiji gwaggwaba. To ai ya kamata mu tambayi Ibnu Taymiya ya ko? Akrama kallah Husaini, me dalilin ka da ya ce kace idan an yi maulidi za a samu ladan gwaggwaba mai girma? Ya ce eh, li husni kasdihi wa ta'azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba samu amsa mai daɗi mai ƙarfi, ka gane ko, mai ƙarfin wato dokuna 144,000 sai a wajen Ibn Taymiya. Ya ce ai ba don komai wani Allah zai ba su lada saboda kyakkyawan niyyarsu. Da Allah muna da kyakkyawan niyya akan babu babu. Ka gane ko? To yawa shi ma yayi mana shaida saboda kyakkyawan niyyarmu. To magana na biyu din ya fi wannan romo. Allah daɗi, ka gane ko? Ya ce Allah zai ba su lada gwaggwaba ne wata azimihi li rasul, saboda suna yi maulidi ne dan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Ana magana wato saboda me muke yi maulidi yanzu tunda muka zauna ba girman manzon Allah muke faɗa ba. To ku ji Ibnu malamin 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 malam ba san na nawa ba. Kai shi wanda ba ma ba su da alaka ba. Wayannan ba ɗan rudu ne ba. Ka gane ko? Kamar wani karin magana da Laraba suke ne na manta.
Su ba sa cikin ayari, su ba sa cikin mutane. Kamar zan ko? Ba a san inda suke ba. Ha? To saboda haka gashi Ibnu Taymiyya malamin ka ya ce za mu samu lada gwagwa ba saboda muna yin maulidi ne don mu girmama manzon Allah. To haka yi kuruntu kuma wallahi baccin ciki ne zai kashe ka. Kamar zancen to mu dawo. Almajirinsa Ibnu Qayyim ya yarda da Maulidin Manzon Allah. Almajirinsa Ibnu Kasir ya yarda da Maulidin Manzon Allah. An fahimci zancen? Bari in jawo muku, ai muna da digital yanzu. Sai ku ko mana. An fahimci zancen? Baka buɗe mun. A shi kenan ya buɗe. Ga littattafan da aka yadda akwai maulidan mazala ba suna maganar kawai da ahadari risala ba, to ga sunan littattafan. Siyarun nabawiyyatul li Ibn Hisham ya kawo tarihin Maulidin Manzon Allah. Sannan kuma Albidayatu wan Nihaya shine da Ibn Kasir, ka gane ko, ya kawo labarin haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An bai zancen ko? Allah ya sa in ga wajen da wuri. Kisatu isa kitabul ahbaru, kitabul jami'ul ahbaru, zikira yawa. Aha. Yawo kitabu siratu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana magana, ka gane ko? Babu zikirin nasabuhu sharif, babin ambaton nasabansa mai girma inji Ibnu Kasir. Ka gane ko? Babu maulidi rasulullahi sallallahu da Allah ku duba gashi nan Bidaya wan Nihaya. Ka gane ko? Shine na biyu, babu maulidi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wawa a gidansu ma akwai ba su sani ba. Wala gashi nan Ibnu Kasir ya kawo a cikin littafinsa Bidaya wan Nihaya babin Maulidin Manzon Allah sallallahu suka ce babu a kawaidi, babu a risala, babu kaza, babu ka. To gashi nan malamin ka ya kawo. Kun ga zancen? To bari mu buɗe mana mu ji me ya kawo. Tarihi wa makanu, tarihin haihuwarsa da inda aka haifi manzon Allah, wa makanu wiladatihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu maulidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji ba? Farko ce babu maulidi manzon Allah. Jafar kamar magana ilmi suka yi ba su Jafar. Ai inda maulidi ya tabbatar da sunan manzon Allah, ai da an same shi a cikin kawai da to ga Ibnu Kasir malamin ka ya kawo. Sai a koma makaranta kenan ko? A fara duba littattafan gidanku. Ko ba haka ba? To saboda haka wuli da salawatullahi alaihi wa salamuhu yawmal isnain. Wa yake ban labarin nan? Ibnu Kasir. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam inji Ibnu Kasir a ranar Litinin. Lama rawahu Muslim fi sahihihi min hadisil Gailan ibn Jarir ibn Abdullah ibn Ma'bad az-Zamani an Abi Qatadata anna arabiyan qala ya Rasulullahi ma taqulu fi sawmi al-ithnain, me kake cewa ne a azumin ranar Litinin? Fa qala zaka yawmun wulidtu fihi, wannan ai rana ne da aka haife ni. An ji zancen? Wa unzila alayya fihi, da aka saukar mu. Yanzu wannan ya she mu guda ɗaya aiko. To bari mu faɗi littattafan. Sannan har yanzu Alkamilu fi tarihi shi ma ya kawo Maulidin Manzon Allah. Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim Jauzi ya kawo magana Maulidin Manzon Allah. Ha? Subul al-Huda war Rashad fi siratil Khairul Ibad ya kawo tarihin haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-Muntazam fi tarihil Muluki wal Umam ya kawo, tarihul Khulafa ya kawo. A cikin wayannan malamai kusan uku ne wanda suka rubuta littafin. Cikin malaman su guda uku duk akwai tarihin Maulidin Manzon Allah. Mun hada da burun tura aiki mu ya ga mu jan aiki. Da Allah burun za a yi magana a nan a sani akwai yara yanzu. Yau Allah da Allah za su kunyata ku. Allah yanzu ni in ni ne In muka buga da shi na kada shi, wallahi sai na sa an haske wannan gemu. Wallahi sai na sa an haske shi. Dan ce kai, wannan kiyawa da ka bari duk na banza ne, koma makaranta. Eh, bari kar kai wa mutane kurjini, a aske mun gemu. Allah, to me amfani gemu da ba girmama manzon Allah? Me amfani gemu da ba son manzon Allah? Lokaci yayi?
Insha Allah. A lokaci.
اللهم صل على سيدنا محمد شربا زكيا. اللهم صل على bari ni wa masoya wani hadisi. Kar ba ya gudu ba. Ya kamata ki yi adalci ki fito da Allah. A ba na san zan gani. An Abi Hurairata عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفس محمد في يده لياتين على أحدكم يوم ولا يراني ثم لأن يراني أحب إليه من أهله وماله معهم. رواه مسلم. إمام مسلم shi rawaito wannan hadisi. Ku dawo da hankalinku. Yace wallahi tallahi, na rantse da ubangijin da raina yana hannunsa, la yatiyanna ala ahadikum yawmun, zai zo wa ɗayanku wata rana da zai zo masa da zai so haka. A gane ko? Ma'ana a ce gobe ƙarfe 9 za a hasko manzon Allah, amma duk haska wanda za a yi ba zai wuce na minti 1 ba. Saboda haka sai a je a taru a riba da su koya. Saboda haka kamar hoto ne za a waska shi gab a ce ga manzon Allah ya yi minti 1 sai a ɗauke shi. Amma tikitin shigan wajen, matayenka in huɗu ne za ka ajiye su, bai kare ba ba, ‘ya'yanka duk za ka bayar. Ka gane? Kudinka duka, anini, gida da moto da duk abin da ka mallaka za ka bayar, su ne tikitin shiga ganin manzon Allah. Ku ji shaidar da manzon Allah ya yi mana. Manzon Allah ya ce wallahi za su bayar don su yi mun wannan gani ɗayan da wanda ba za a sake yi wannan ta. Yanzu Buruntu zai bayar? Buruntu ba zai bayar ba wallahi. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, shahararren malamin addinin musuluncin kenan, wato Sheikh Aliyu Yola, babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatai da ke garin Yola, ya an ji yacce ya maiwa Sheikh Tijjani Guruntum Izala martani a game da maganganun da ya fito ya faɗa game da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi kansa yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an ji yacce shehin malamin shi Tijjani Guruntum ya fito ya kalubalanci masu yin maulidi tare da tabbatar wa duniya cewa ai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama bid'a ne kuma haramun ne, inda shi wannan shehin malami Sheikh Aliyu ya fito ya mai masa da raddi da zazzafan martani akan haka. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.